Zan kafe muku hoton wanda nake magana a kansa don ku gane shi wannan mutumin yana ikirarin cewa shi lauya ne mai zaman kansa, kuma shi mai fashin baki ne, kuma masani ne bisa ga wannan harakar, amma ya nuna cewa shi jahili ne fili da fili. Ya fito da jahilcinsa a fili, wanda yake tabbatar muku cewa Bulama Bukarti bai san komai ba, kawai surutu yake da baki don ya ɓata muku lokaci, domin shi na da wata manufa a zuciyarsa, yana da nashi buri a zuciyarsa. Me yasa na ce muku haka nan? Ya fito a wani bidiyonsa da yiwo raddi akan mu da muke cewa gaskiyar General Abdurrahman, Général d'armée Abdurrahman Tchiani ce ta fito fili ga maganganunsu da shi da gwamnan Maiduguri. Wai sai ya fito yana kariya cewa ai shi shugaban ƙasarmu cewa ya yi wai an ba 'yan Boko Haram makamai na kakkaɓo jirage. Kenan yanzu idan ba sun ga 'yan Boko Haram sun fara kakkaɓo jiragen Najeriya guda 10 ko guda 15 ba, dama haka kake da guri a kakkaɓe muku jirage, a kakkaɓe jiragen da Najeriya ake tsaron talaka da su, su ne burinka? To bari mu gaya maka abin da baka sani ba, mu tabbatar maka da cewa kai Bulama Bukarti kanka baya ja, ƙaryar lauyanci kake yi da kwalkwalwarka ba ta ja. Mu nan firamare na bar na bar boko a shekara 6, 6 ans, j'ai quitté l'école en 6 ans, mais ina jin a yanzu na tabbatar ma cewa kwalkwalwa ta fi taka ja. Dan mi dalilin da yasa na ce kai kanka baya ja? Bulama Bukarti, duk wanda ya iya wadatar da kai da makami wanda zai baka makamin da zaka kakkaɓo jirgin sama, to ina jin dama ya mallaka maka makamman da zaka kare kanka ta ƙasa kafin jirgin sama ya zo. In an farmake ka ta ƙasa da sama, an wadatar da kai. Amma da yake kanka baya ja, sai ka ɗauki ɓangare ɗaya wanda kake so ka ƙasƙantar da shugaban ƙasar mu, saboda kai baka da wani guri wanda ya wuce ka ga cewa ɗan Nijar ba kowa bane, kuma ɗan Nijar bai isa ya gaya ma ɗan Najeriya magana ba ko ya fahimtar da shi abu kaza haka yake ba, saboda ku girman kan da kuke fama da shi, shi yake nan yana cin ku 'yan arewacin Najeriya. Wannan girman kan shi yasa har yau kuke nan kuna wahala, ake cutar da ku, ake ha'inta ku, saboda ba za ku iya gane cewa ina duniya ta dosa ba. Kwanya ba tana cikin tarin yawan al'ummar Najeriya miliyon kaza ba ne, a'a, 'yar ƙasar da bata wuce mutum miliyan 5 ko miliyan 6 ba, sai su zo su samu ɗaukakar da ku miliyan 100 da 200 ko 300 ba ku iya samu ba. Ma daman ba ku haɗa kanku ba, ba ku iya tsayawa ku yi amfani da fikirar da Allah ya baku ba domin fahimtar magana. An yi muku magana, an ce an wadatar da su da makamman da za su kakkaɓo jiragen sama. To kafin a baka makamin kakkaɓo jirgin sama, ba za a baka makamin da za ka kare ƙasa ba, za ka yi yaƙin ƙasa ba? Ya nuna kai Bulama Bukarti baka sa abin da ake ce ma ƙasar Faransa ba. Kai ka bi mu, mu ɗan Nijar, mu za mu gaya maka wace ce Faransa kuma miye illar ƙasar Faransa, domin mu ɗan Nijar mu muka san wace ce Faransa, ba wani zai gaya mana ita ba, saboda mu ta mallaka, mu ta zauna tare da mu shekaru 60 da wani abu, sama da 100 Nijar tana zaune da ƙasar Faransa. Ba kai ne zaka gaya mana ita ba, mun hika sanin ko wace ce ita. Kuma wannan ya nuna cewa da ku jahilai ne, ba ku san abin da kuke ba. Ku bi mu ku samu labari, ku sanya da za ku yi ku kare ƙasar ku, ku kare arewacin Najeriya, ku tsere ma sheri da makirci na wannan ƙasar. Amma idan kuka yi girman kai, wallahi ku abun tausayi ne a wurin mu. Muna tabbatar muku wannan, wallahi za ku zo kuna kuka da hawaye lokacin da za ku zo ku ce mun gaya muku. Ku yi réagir, ku gane cewa abun da muka faɗa gaskiya ne. A trop tard le médecin après la mort. In baka sani ba, a fassara maka ban likita ya zo kafin ya zo an mutu.
Lokacin da nake magana shine wata da'awa da na ga waɗansu tsiraru sun yi, 'yan ƙalilan daga cikin waɗanda suka yi magana suna cewa ai wannan barazana ko kuma dawowar wannan barazana tana gaskatawa ko kuma tana tabbatar da maganar da Janar Abdurrahman Tiyani ya yi watannin da suka gabata, wanda wannan magana ba haka take ba. Da wannan barazana da muke magana da maganar da shugaba Abdurrahman Tiyani ya yi kwata-kwata ba su da alaƙa da juna, sun yi hannun riga. Da'awar da ya yi ta yi gabas, ita kuma wannan magana da muke barazanar da muke magana ta yi yamma. Domin kuwa da'awar da shugaba Abdurrahman Tiyani ya yi da'awa ce ayyananniya, abin da ake kira specific allegation, cewa ya yi ƙasar Faransa ta ba wa 'yan Boko Haram makaman harbo jiragen sama. Kaga kenan da a ce a watanni 2 ko 3 nan da ya yi wannan maganan sai muka ga 'yan Boko Haram suna ta kakkaɓo jiragen sama, suna ta harbo jiragen saman Najeriya, sun harbo guda 10 ko guda bakwai ko takwas ko ma biyar.
To da sai mu dawo nan mu ce a lalle maganarsa ta tabbata, ya kamata a bincike ta, a ɗau matakai a kai. Amma ba abin da yake faruwa yanzu ba. Maganar da muke a yanzu, hare-hare ne da ake kaiwa a kan sansanonin sojojin Najeriya da na haɗin gwiwa da kuma hare-hare a kan garuruwa da ƙauyuka a jihar Borno da kuma wani ɓangare na arewacin jihar Yobe. Kuma hare-haren nan ba da makaman harbo jiragen sama ake kai su ba, a'a, da bindigogin da Boko Haram suka saba kai hare-hare ake kai su. Kuma shugaba Abdurrahman Tiyani ba cewa yayi Faransa ta ba wa 'yan Boko Haram ƙarin bindigogi ko kuma harsashai ba, cewa yayi makaman harbo jiragen sama. Kaga kenan da makaman harbo jiragen sama ake kai wannan hare-hare ko kuma.